Kar ku yadda a saye ku da kuɗi, kar ku yadda a saye ku da alƙawalin mukamai. Ku duba wane ne ya cancanta, wane ne ya dace. Nasihata ga 'yan siyasa musulmi, nasihata ga 'yan siyasa musulmi a wannan lokaci da muke fuskantar zaɓe na shekarar 2023. Nasihata ga 'yan siyasa musulmi a wannan lokaci da muke fuskantar zaɓe na shekarar 2023. Ya zama wajibi ga duk ɗan siyasa musulmi ya san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta tsarin siyasa a musulunci, ya shar'anta tsarin rayuwa gaba ɗai a cikin addinin musulunci da manufar mutane su yi kyakkyawar rayuwa, su bi tsarin Allah wanda ya zo ta hanyar wahayi, ta hanyar ilimi da aiki. Domin babu wani sha'ani a rayuwar duniya ko a lahira da Allah Maɗaukakin Sarki bai yi bayanin yadda ya kamata a yi shi ba, da bayanin cewa bayanin da ya yi yadda ya ce a yi ita kaɗai ce hanyar tsira, kuma da manufar a kaɗai ta Allah da bauta, a bauta masa shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba. Wannan ita ce manufar bayanin rayuwa da abin ta ƙunsa da musulunci ya zo da shi. Manufar, babbar manufar, a kaɗai ta Allah da bauta, kar a yi shirka da shi, domin a yi rayuwa mai kyau duniya da lahira. Don haka Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. To dan bautar Allah ne Allah ya shirya kyakkyawan tsari na rayuwa, kyakkyawan tsari na zamantakewa, kyakkyawan tsari na siyasa, kyakkyawan tsari na tattali, kyakkyawan tsari na ilimi, kyakkyawan tsari na tsaro, kyakkyawan tsari na kula da lafiya, kyakkyawan tsari na zamantakewa, kyakkyawan tsari na bayanin alaƙa ta cikin gida da alaƙar musulmi ta waje da 'yan uwansu musulmi da kuma kafirai. Musulunci ba abin da ya bari, ya yi bayanin komi daki-daki da manufar a bauta ma Allah. Ya yi bayanin aƙida da ake buƙata kowane musulmi ya ƙudurce ta a cikin ran shi, ya san ma'anarta, ya ƙudurce ta, ya aiki da ita, ya yi kira zuwa gare ta. Ya yi bayani yadda ake ibada, ya nuna rayuwa dukkan ta ma ibada ce, ga kuma yadda ake tafiyar da ita. Ya yi bayanin suluki, tarbiyya, hulɗa, mu'amala. Ya yi bayanin halayen ɗaiɗaikun mutane da kuma hanyoyin mu'amala tsakankaninsu. Ya yi bayanin ɗabi'u da halaye na gari, ya yi kira zuwa gare su, ya yaba masu, ya jinjina masu. Ya yi bayanin tsarin siyasa, ilimi, tattali, tsaro, lafiya kan tsarin addinin na musulunci. Allah ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayayi wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Gaya musu sallata da yankana da rayuwata da mutuwata duk na Allah ne ubangijin talikai, shi kadai bai da abokin tarayya. Da wannan aka umarce ni, ni ne farkon musulmi wato a cikin wannan al'umma. Wannan aya ta nuna mana addinin musulunci kammalallen addini ne ta kowace fuska, ya bunƙasa, ya kammala, akwai bayanin komai a cikin shi. Kuma addini ɗan birni wayayye, addinin ilimi ne, addinin aiki ne, ba abin da ya baro ko ya bari. Da haka ya shimfiɗa mana hanyar aiki, ya yi muna bayanin da kowa zai gane, ya kuma tsaye da dalilai da hujjoji da za su nuna wannan addini shi kaɗai ne addinin Allah, shi kaɗai ne kuma addinin gaskiya.
Ko musulmi su kaɗai ne ma'abuta addini, su kaɗai suke kan daidai, su kaɗai za su tsira. Bayanin da kowa zai gane, ɗan birni da mutumin karkara, ƙarami da babba, namiji da mace, wanda ya karatu da wanda bai karatu ba. Addinin Musulunci ya zo da bayani gamsasshe, bayani mai hikima, bayani daki-daki, dalla-dalla, wanda kowa zai iya fahimta shi ya gane shi. Da manufar Allah kowa ma ya gane, kowa ya aiki. Shi yasa ba abin da babu a Musulunci. Don haka Allah ya ce wa nazzalna alkitaba wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Mun saukan maka da littafi mai bayanin komi. Ba abin da ba mu da shi a cikin Alkur'ani, wallahi babu, sai dai wanda bai sani ba. Amma siyasar nan muna da ita, tsarin siyasar nan muna da shi, tsarin zaɓe muna da shi, tsarin shugabanci, tsarin tafiya, tsarin alaƙa tsakanin shugaba da talakawa, da kuma bayanin yadda ake gudanar da mulki, ɓangaren tattali, hanyoyin nemowa, hanyoyin tattali, hanyoyin fitarwa. Ba abin da Musulunci bai bayani ba. Adalci da hukunci na gaskiya ba tare da bambanci ba tsakanin mai iko da mara iko, tsakanin mai ƙarfi da mara ƙarfi. Za a yi adalci, za a yi hukunci na gaskiya kan kowa, doka za ta hau kan kowa. Addinin Musulunci shi kaɗai ne haka. Don haka Allah ya ce wa nazzalna alaikal kitab tibyanan li kulli shay. Mun sauka maka da littafi mai bayanin komi. Da haka addinin mu ya yi muna bayanin aƙida. Ba abin da Allah bai faɗa ba game da aƙida. Aƙida mu game da Allah, aƙida mu game da mala'iku, aƙida mu game da littattafai, aƙida mu game da annabawa da manzanni, aƙida mu game da ranar ƙarshe, aƙida mu game da ƙaddara, aƙida mu game da abin da ya shafi sahabbai, 'yan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, uwaye, malamai. Aƙidan mu ta aiki da ƙuduri, duk gaba ɗaya addinin Musulunci ya bayani ta daki daki. Sannan ya zo ya bayanin tsarin family, ya ake samar da family, ya mutum zai tsarin, ya mutum zai nemi mata, ya za su yi zaman aure, ya za su yi kwanciyar aure, me manufar auren, duk addini ya faɗa. Ya samu zuriya ko an samu ciki, ya za a kula da shi, ya an haihu, ga ka'idodi, ga dokoki, ga shari'o'i game da ɗan da aka samu, ga kuma manufar samar da 'ya'ya a Musulunci. Ya yi bayanin tsarin family, ya zo ya bayanin tsarin society, zamantakewa tsakanin makoci da makoci, tsakanin rumfa da rumfa a kasuwa, tsakanin gona da gona, tsakanin gida da gida. Duk ya yi bayanin yadda za a yi zamantakewa. Ya zo ya yi bayanin siyasa, ya yi bayanin tattali, ya yi bayanin ɗabi'u da halaye na gari, ya yi bayanin ilimi, ya yi bayanin hanyoyin tsaro, ya yi bayanin dukkanin abubuwan da muke buƙata, kuma ta hanyar da kowa zai gane. To da haka, 'yan uwa musulmi, in muka kalli siyasar Musulunci wadda tushen ta Alkur'an ne da sunna akan fahimtar magabata, sahabbai da duk wanda suka bi su da kyautatawa, za mu ga wallahi ba taɓa tsari mai kyau na siyasa irin tsarin siyasar Musulunci ba. Saboda tsarin daga sama ya zo, tsarin ta hanyar wahayi ya zo, tsarin yana cikin littafin Allah, yana cikin sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabban manzan Allah sun aiwatar da tsarin. Sannan an rubuta littafi fiye da 300, ko ka ce an rubuta littattafai ɗaruruwa akan siyasar Musulunci, ɗaruruwa ga sunan birjik a cikin ɗakunan karatu, ga sunan a masallatai, ga sunan a gidajen malamai, ɗaruruwan littattafai akan siyasar Musulunci. Don kasancewa addinin Musulunci wadataccen addini ne, wayayen addini ne, addini ne mai ilimi, addini ne mai tsari, ba abin da ya bari. Shi yasa muka dubi siyasa, muka dubi tafiyar tsarin siyasar Musulunci, za mu ga adalci, zaman lafiya, kula da al'umma, daidaitawa wajen adalci, wajen hukunci. Za mu ga gaskiya da gyara al'umma, za mu ga saita al'umma a siyasar cikin gida da siyasar waje. Siyasar waje, idan muka kalli alaƙar Musulunci da sauran ƙasashe na musulmi, za mu ga alaƙa ce ta soyayya da ƙarfafawa da girmamawa da mutuntawa. In kuma muka dubi siyasar Musulunci ta waje tsakanin shi da ƙasashen kafirai, Za mu ga siyasa ce ta amfanin juna. In samu daga wajenka don amfanin duniya, ka samu daga wajena don amfanin duniya, mu samu daga wajensu don amfanin duniya, su samu daga wajenmu don amfanin duniya. Sannan mu ɗauki, sannan kuma siyasar shari'a, siyasar musulunci ɓangaren ƙasashen kafirai tana siyasa da su don ta kare al'ummarta. Ba za ta yadda alaƙa ta da ƙasashen kafirai ta haifar da gurɓata tunane ko aƙida ko tarbiyya ko zamantakewa tsakaninta saboda alaƙata da ƙasashen kafirai. Tana ƙoƙarin kare ƙasarta da al'ummarta daga ɗabi'u tun daga addinan kafirai har ɗabi'unsu da al'adunsu munana, kada su yi tasiri ga al'ummata musulma. To wannan a dunkule ita ce siyasar musulunci. Ta wannan lokaci da muke fuskantar zaɓe da shekarar 2023, nake miƙa nasihohi guda 10 ga 'yan siyasar mu musulmi, ga 'yan siyasar mu musulmi. Domin a yau Allah da ikonsa, duk da alkhairan da ke cikin siyasar musulunci, da kammalar da ke cikin siyasar musulunci, da adalcin da ke cikin siyasar musulunci, da shumuliyya da ke cikin siyasar musulunci, wato siyasar musulunci a kowane ɓangare ta ba da gudunmawa domin saita al'umma da gyara al'umma, domin bautar Allah shi kaɗai da nisanta haɗa shi da wani. Ta ba da gudunmawa wajen kowane ɓangare na rayuwa kamar da bayani ya gabata. To mu da ke da irin wannan siyasa wadda kuma tsarin ta zo daga sama ta hanyar wahayi, ga ta nan rubuce a cikin Alkur'ani, ga ta nan rubuce a cikin sunna, ga ta nan kuma sahabbai sun aiwatar, ga tarihin daulolin musulunci na sunna da aka samar tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Allah ya kara masa yadda, har zuwa Muawiya, farkon sarkin musulmi, da sauran daulolin musulunci da suka zo. Mun ga irin adalci da wayewa da ci gaba da bunƙasar kowane ɓangare na rayuwa. Amma duk da haka, mu musulmi da ke da wannan gatanci, muke da wannan tsari na siyasa, sai ga shi Allah ya jarabe mu da mugun tsari, tsarin demokuraɗiyya, tsarin da wasu mutane suka zauna suka tsara, tsarin da babu ilimi, babu adalci, babu daidai, babu iyawa, babu abin yabawa a cikin shi. Sai ga shi an jarrabi ƙasashen musulmi da tsarin demokuraɗiyya. Da yawan musulmi sun koma suna kwaikwayon ƙasashen kafirai, musamman Amerika da sauran manya-manyan ƙasashen kafirai na duniya da suke aiwatar da tsarin demokuraɗiyya. Saboda galibi mai ƙarfi yakan danne mara ƙarfi, ya kuma tursasa mashi, ya ɗora mashi aiki da tsarin shi. To wannan shine abin da ya gano mu a yau. Wannan ya ce musiba da Allah ya jarrabe mu da ita, mu musulmi masu addini kammalalle, addinin gaskiya, mu musulmi da ke da kyakkyawan tsari na siyasa da rayuwa gaba ɗaya. Yau mun koma an kauda tsarin namu da addinin namu da siyasar tamu, an kamo da wani tsari wanda ya rikita mu, ya sa muka ɗimauce, ya sa ma muka haukace, ya sa muka shiga cikin jahilci, ya sa aka wayi gari babba ko ƙarami bai girmama babba, babba bai tausayin ƙarami. Aka koma ana rayuwa irin ta dabbobi, shugaba ya faɗi, talaka ya faɗi. Aka koma ana zagin juna, ana tuhumar juna, ana maganganu na reni, kowa na da'awar wai yana da 'yanci, 'yancin faɗin albarkacin baki. Da wannan duk sai al'umura suka rikice, aka samu dameji a cikinmu, aka samu lalacewa da ci baya a cikinmu saboda bin tsarin demokuraɗiyya. Tama 'yan uwa, tun da tsarin ya riga ya kankama, A kowace ƙasa ko mafi yawan ƙasashen musulmi. Shin musulmi za su koma gefe ne su riƙe hannu su zama 'yan kallo, ko akwai wata irin gudunmuwa za su iya bayarwa? Alal aƙalla ko dai wannan ɓarnar gaba ɗaya ba a kau da ita ba, a gyara wani abu mai muni a cikinta, a gyara muni a cikinta, a gyara wani abu na muni da ke cikinta. Tuni malamai suka ba da shawara cewa bai kamata a ce musulmi su koma gefe ba, kamar Bin Baz, Bin Uthaymin, Al-Albani da ire-iren waɗannan jigajigan malamai a mataki na duniya wanda suke kan sunna da tauhidi, suke kan tafarkin magabata, suka ce ko kusa bai dace musulmi su koma baya su zama 'yan kallo ba. Idan sharri ya haɗu guda biyu, to sai a dubi wanda ya fi sauƙi. Idan aka samu 'yan takarkari, sai a dubi wa ya fi. Ba za mu koma gefe mu zama 'yan kallo ba. To don haka cikin abin da ke nuna ba za mu zama 'yan kallo ba, gabatar da irin waɗannan nasihu. Ga nasihu guda 10 ga 'yan siyasa mu musulmi. Nasiha ta farko, 'yan siyasa ku sani muna da littafi Alkur'ani, muna da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kuma fahimtar su akan fahimtar magabata. Wannan ita kaɗai ce hanyar tsira a siyasa, a sha'anin tsaro, a sha'anin tattali, a sha'anin ilimi, a sha'anin kiwon lafiya da dukkanin rayuwa. Dole ga duk ɗan siyasa musulmi ya san cewa mafita shi ita ce musulunci. Musulunci shine mafita ta hanyar fahimtar Ƙur'ani da sunna daidai da ko bisa ga fahimtar magabata. Nasiha ta biyu, lallai ne mu nisanci duk abin da zai ruguza ƙasar nan, mu nisanci abin da zai kawo hayaniya ya tarwatsa kan al'umma, mu nisanci abin da abubuwan da su taɓarɓarar da tsaro, mu nisanci zubar da jini, mu nisanci dukiyoyin mutane, mu nisanci cin mutuncin mutane. Dole ga ɗan siyasa musulmi ya san cewa ƙasa tana da haƙƙi a kan shi, kuma dole ya zama mai kishin ƙasa, ƙasar shi Najeriya. Kishin ƙasa addini ne a wajenmu. Dole ne ga ɗan ƙasa ya kiyayi duk abin da zai kawo tarwatsewar ƙasa da tashin hankalin ƙasa da zubar jini a ƙasa. Dole ne kuma ga ɗan siyasa ya kiyayi ɓarnata dukiyar ƙasa. Dole ne ga ɗan siyasa ya kiyayi cin mutuncin mutane. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne don kana wani ɗan takara ka dinga kushe ma wani ɗan takarar, kana faɗin maganganu na reni, maganganu na ƙarya, maganganu na jifa da maganganu ƙazafi, jingina abubuwan da ba gaskiya ba ne don ka ɓata wancan ɗan takara ka gyara naka. Mutunci a wajenmu a cikin addininmu al'amari ne mai girma. Manzo Allah ce jininku, mutuncinku haramun ne a kanku, mutuncinku, jininku, dukiyoyinku haramun ne a kanku. Haka 'yan siyasa sai a yi hattara. Nasiha ta uku, wajibi ne ga 'yan siyasa, musamman mabiya, musamman mabiya, su dinga karɓar shawarwarin manya, dattawa, magabata akan abin da ya shafi lamarin siyasa. Kada ka yi naka, nemi magabata, dattawa, magabata, ka nemi shawararsu. Tun daga wa za ka goya ma baya, wani fati za ka yi, wa za ka zaɓa. Kada ka yi naka na kanka, yi ƙoƙari ka samu magabata ka shawarce su, saboda hankalinsu da ganin da hangen nesansu da kuma albarkarsu da kasancewar an dama da su jiya, an sha da su, yau ma ana dama da su, ana sha da su. To neman shawarwarinsu zai amfane ka a tafiyarka ta siyasa. Nasiha ta huɗu, ku guji maganganun ɓatanci ga 'yan takara. Da yin maganar ɓatanci ga ɗan takara giba ce. Giba kuma addininmu ya haramta ta. Giba haramun ce a ƙur'ani da sunna da ijma'i. Don haka A rediyo ne, a hanyoyin sadar da zumunta ne, a kowace irin kafa ce, a majalisa ce, kada ka yi zagi ko suka ko jafa'i ko ƙage ga wani ɗan takara, domin wannan giba ce. Yi ƙoƙari in har kana iyawa, gyara naka, faɗi nagartar shi, faɗi ayyukan shi, faɗi cancantuwarsa ga zaɓe, ba tare da ka taɓa wani ɗan takara ka ɓata shi ba. Nasiha ta biyar, ka ku da zuwa wajen bokaye, musamman manyan 'yan takara da matsakaita da ƙanana. So da yawa akan yaudare su, wasu makusanta ce Allah taimake ka, sai fa an haɗa da malamai. Ina nufin bokaye da malaman duba. To ka ku da zuwa wajen bokaye, da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce boka ba kowa ba ne, boka bai bakin komi. Kuma manzo Allah ya ce kar ku je wajen bokaye, kuma ya ce duk wanda ya je wajen boka ya gaskata shi, ya kafirce ma abin da aka saukan mashi. Da haka ka shedinku a hirdinku da zuwa wajen bokaye. Nasiha ta shidda, ku nisanci siyasar gaba da tada hankali da ta'addanci da yin abubuwan da za su taɓarɓare tsaro da zamantakewa, su haifar da bala'i, su haifar da tashin hankali ga rayuwa, su haifar da adawa da faɗace-faɗace. Da maƙiyanku suna fajen suna kallon ku, suna nan kuma suna hasa wutar fitina tsakaninku. Da ka yi siyasa babu ta'addanci, a yi siyasa cikin lumana, a yi duk abin da ba zai tunzura mutane ba. Kar ka faɗi magana ga wani ɗan takara za ta tunzura mabiyan shi, wanda wannan zai iya haifar da amfani da makamai. A nisanci shaye-shaye da taimaka ma shaye-shaye da karɓa da kuma ta'addanci a siyasa. Duk ayyukan da za su tada zaune tsaye, wajibi ne 'yan siyasa su nisance su. Ba banga siyasa, ba shaye-shaye, ba manganin ɓatanci, babu yawo cikin gari ana kiɗa da manyan gangumma ko da manyan lasifikoki, ana tada hankalin masu bacci, ana tsorata yara. Ku nisanci duk wani aiki zai tada zaune tsaye. Nasiha ta bakwai, dole ne ga 'yan siyasa, musamman dattawa masu faɗa aji, sun iyakacin ƙoƙarinsu wajen daidaita al'amuran siyasa, wajen daidaita lamarin kamfen, wajen daidaita lamarin neman jama'a, su iya maganganu, su iya bakinsu. Domin da yawa muna ganin jiya tsakanin fati kaza da fati kaza ba a ga maciji, amma yau an dawo cikin rumfa ɗaya an zauna, an dawo an zama 'yan uwa. To tunda ku haka abin yake, mu nisanci gaba, mu nisanci duk abin da zai tada hankali. Sannan ku dattawa ku yi aiki da hankalinku, dattawan 'yan siyasa ku yi aiki da hankalinku da tunananku, ku ga cewa kun kau da duk wata baraka a cikin al'ummarku. Nasiha ta tara, wajibi ne ga malamai. Nasiha ta takwas, wajibi ne ga malamai da masu wa'azi su zama duk abin da za su yi, za su yi shi ne don maslahar ƙasa, don maslahar addini, don maslahar al'umma. Kada malami ya yi dubara, idan mutane ba su ganka ba, Allah yana ganin ka. In mutane ba su sani ba, Allah ya sani. To ya zama aikin malami, aikin mai wa'azi, ƙoƙarin ya za a samar da managarcin ɗan takara, managarcin shugaba, don amfanin al'umma da ƙasa da addini, ba don amfanin shi karan kanshi ba. Kar ka yadda kana matsayin malami mai addini a baka kuɗi, ko a baka motar haihuwa, motar hawa, ko a baka kujerar umra, ko kujerar aikin hajji, ko a baka wasu kuɗi, ko a ba mabiyanka, ko a yi maka alƙawalin wasu mukamai ko wasu kwangiloli ko wani mataki da za a yi ko da za a baka wanda za ka more bayan an ci zaɓe. Yi ƙoƙari ya zama manufarka addininka, shine addininmu na musulunci. Manufarka ƙasarka, ci gabanta, ci gaban al'ummarka. Manufarka samar da ɗan takara Managarci wanda zai taimaki addini, ya taimaki al'umma, ya raya ƙasa, ya samar da tsaro da ilimi da tattali, ya samar da zaman lafiya, ya samar da duk abin da rayuwa take morewa a kan shi. Ya zama kai malami wanda ya ce manufarka, domin arziki makasumun ne, an riga an raba arziki. Ba ɗan siyasa da ya sai azurta ka ba, kuma wanda ya sai hana arzikinka ya zo maka. Don haka ka tsaya zama manufarka Allah, ba manufarka kanka ba ko ƙungiyarka ko wasu mutanenka. Nasiha ta tara, sauran gama garin al'umma, 'yan siyasa, ku yi siyasar da za ta amfani addini, ta amfani ƙasa, ta amfani al'umma, ba ta amfane ku kukaran kanku ba. Nasiha ta ƙarshe ta 10, 'yan siyasa, 'yan jarida. 'Yan jarida, kuna da aiki da za ku yi babba wajen wayar da kan al'umma don yin siyasa cikin natsuwa, yin siyasa ba faɗa ba gaba, zaɓen nagari. Kada kuma ya zama kuna da wani ɓangare ko kuna da wata manufa, amfaninku me ku za ku samu ya zama shine gabanku. Kada ya zama haka. Ku tuna ƙasarku amana ce a kanku, al'umma amana ce a kanku. Da abin da kuke faɗi ba ake ji, maganganunku ne ake ji, abin da kuke rubutawa shi ake karantawa, abin da kuke nunawa shi ake gani. Don haka haƙƙin al'umma musulma, haƙƙin 'yan ƙasa, haƙƙin ƙasa yana kan 'yan jarida da yawan gaske. Akwai haƙƙoƙa da yawa a kanku, kamar yadda yake da yawa akan malamai masu da'awa. Da ɗan jarida a yi hattara, malami a yi hattara, 'yan Najeriya a yi hattara. An dai ta zaɓe-zaɓe, an yi zaɓuɓɓuka can da kun ga kamun luddan kowa. Wasu 'yan takarkarin nan kowanne su kun kamun luddansa. Don haka ya zama addini, cancanta, ƙasa, al'umma ita ce manufarku, ba me aka ba ku ba, ba me za ku samu ba. Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka kawo tsaro a Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya a Najeriya, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari a Najeriya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.